أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mox da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, 12 ga watan Sha'ban, shekara ta 1444, wanda kuma shine ya zo daidai da 4 ga watan uku miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmizi, za mu tashi sabon babi, babu ma ja'a fi tawadu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo zai karantar da mu irin kankan da kai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake da kaskantar da kai ma Ubangiji, mutum ne matuƙar tawali'u ƙwarai da gaske. A taƙaice, kafin mu shiga gundarin hadisan da ke cikin littafin Shama'il, akwai buƙatar mu san me ake cewa tawadu'u. Sannan ya za ka gane cewa kai mutum ne mai tawadu'u? Sannan wasu irin matsaloli mutumin da baya da tawadu'u yake fuskanta? Kuma sannan duk mutumin da baya da tawadu'u, to zaka samu fa baka raba shi da kishiyar tawadu'u, shine girman kai. Malamai suka ce shi tawadu'u shine mutum ya kaskantar da kansa, yayi kankan da kai ma Allah madaukakin sarki da kuma bayin Allah. Amma malamai suka ce ba tare da ya kaskanta, ba tare da ya wulakantar da kansa ba, ba tare da ya tozarta kansa ba. Duk tawadu'un da zaka yi, da duk kaskantar da zaka yi, da zaka ba duk kaskantar da kanka da zaka wa bayin Allah, to ba a so kuma a musulunci ka wulaƙanta kanka, ba a so a musulunci ka tozarta kanka duk da sunan tawadu'u, ba a san haka. Saboda kai mutum ne mai tawadu'u, sai zanto ba za ka na yin wanka ba, wai ba za ka na tsaftace jikinka ba, ba za ka na cin abinci mai kyau ba, wani ma ga yana yawo kan bola duk da sunan wai shi mai tawadu'u. Ababai da Allah sarki halatta masa daɗaɗa, zama ba zai na mora ba, da haka ba zai yi aure ba, ba zai kwana a gida mai kyau ba, Allah ya masa wannan wadatar. Malamai suka ce wannan kuma ya zama kaskantar da kai da wulakantar da kai, ba tawadu'u ba. Shi tawadu'u wani abu ne da mafi yawa cikin kasan shi a zuciya yake. Za ka yi samun mutumin da a zahiri yana nuna kamar mai tawadu ne, amma a cikin zuciyar shi mai girman kai ne. Wani kuma za ka samu a zuciyarsa mai girman kai, amma a zahirin nuna mutane cewa shi mai tawadu ne. To da haka abin da Allah ya gurbin da Allah yake dubawa wajen tabbatar da cewa kai mai tawalu ne tsakaninka da Allah, shine abin da zuciyarka ta kulla na alaka tsakaninka da Allah da kuma da kake kallon bayin Allah. Wannan ɗabi'a ta tawali'u tana daga cikin kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan hali da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana na abun koyi a wajensa. Sannan kuma siffa ce mai daraja ƙwarai da gaske a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi kan zauna da sahabbansa wanda bayi ne ma kamar su Suhaib, Ammar ibn Yasir, si Bilal, manzala yakan zauna da su. Har ma akwai lokacin da kafiran garin Makka su Abu Sufyan, lokacin kafin ya musulunta, suka yi gangami. Suka ce to yanzu kana cewa mu musulunta. Idan mun musulunta, ya kake nufin? Kana nufin za mu zo mu zauna da wayannan bayi, ga su duk kana ganin su ba wanka sosai, ba kaza ba kaza? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in dai wannan ce matsala, in har suka dan yi baya da ni za ku musulunta, in kun musulunta duk za su musulunta, ba matsala, bar zan sayin da zan yi. Sai Allah ya ce wala tad'u alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna Wajha. Allah ya ce, ya Muhammad, kada ka kori wa'annan bayin Allah wanda imaninsu na ƙwarai ne, wanda suna kiran Allah safiya da maraice, kada kai haka. Allah madaukin sarki ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mutum ne wanda ya tabbatar mana da ɗabi'a ce kyakkyawa mutum ya zanto mai kaskantar da kai ma Allah, sannan abin koyi ne ya bar mana. Wanda yake nuna maka manzo sallallahu alaihi wasallam kenan ba mutum ba ne mai jiji da kai, ba mutum ba ne mai girman kai, salawatullahi wa salamu alaihi. Kuma sannan duk mutumin da ya kaskantar da kansa ma Allah, ya zanto mai tawali'u, to zaka samu Allah madaukakin sarki kuma sai ya ɗaukaka shi. Wannan sunnar Allah ce. Dukkan wanda kuma yake ƙoƙarin yayi girman kai da jiji da kai na isa, zaka samu Allah madaukakin sarki sai ya kaskantar da shi. Shi yasa malamai suka ce kwatankwacin mai tawali'u, mutum kwatankwacin mai girman kai wanda ya ƙi yadda ya zanto mai tawali'u, zaka samu yayi kama da hayaki ne. Shi hayaki kullum burinsa shine yayi sama, ya ɗaga kanshi sama, amma daga ƙarshe ina yake dawowa? Ƙasa. To amma bayan bawan Allah na ƙwarai kullum zaka samu so yake ya kaskantar da kanshi ƙasa ma Allah, Allah kuma sai ya ɗaga shi sama. Sannan sunnar Allah ce a ban ƙasa, dukkan mutumin da zai bi Allah, zai yi aiki da abin da Allah yake so, zaka samu ba zai taɓa yin ƙoƙarin gogayya da ubangijinsa ba. Kenan gogayya da Allah shine zanto kana kishiyanta ɗabi'a ta tawali'u, kenan ka zanto mai girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma na ƙasar sadaqatun min malin. Manzo Allah ya ce sadaka ba taɓa tawaye dukiya ba, sadaka ba ta taɓa rage dukiya ba. Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan. Manzo Allah ya ce kuma ka ji, afuwa ba ta taɓa ƙara wa bawa komai ba a wajen wanda yake wa afuwa sai ɗaukaka. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa wa ma tawada ahadun, babu wani mutumin da zai yi tawali'u ya kaskantar da kansa ma Allah illa rafa'ahu Allahu, face sai Allah ya ɗaga shi. Wannan maganar kana ji kai ka san tafi da bakin da baya ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa, in dai kana tawali'u, kana kaskantar da kanka ma Ubangiji Allah madaukin sarki, ko da a cikin gidanka ne Allah sai ya fito da kai ya ɗaga ka sama. Wannan sunnar Allah ce a ban ƙasa. A wani hadisi manzo Allah yake cewa haqqun ala Allah. Manzo Allah ya ce haƙƙi ne Allah ya ɗaura wa kansa, alƙawarin Allah ne, Allah ya tafi a shay'un min ad-dunya illa wada'ahu. Babu wani abin da zai ɗaukaka a gidan duniya, in dai a duniyan nan ne zai ɗaukaka, ko mutum ne zai ɗaukaka kanshi, ko wani ne zai yi sama, ko abu ne zai ɗaukaka, manzo Allah ya ce face sai Allah ya kaskantar da shi. Wannan shi tace sunnar duniya. Haka Allah ya tsara, saboda ba gidan ayi sama ba ne, gida ne na watan wata na komai ma zai kare. Kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram. Da haka tunda mai karewa ne, da abin da ma ya sama a cikin ta sai ya koma ƙasa. Shi yasa duk mutumin da ba zai ɗauki ɗabi'a ta tawali'u ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki zai ƙasƙantar da shi a ranar ƙiyama, irin ƙasƙantarwar da ba zai yi wuya ya wani bawa sama da bawan da ya ƙi yadda ya ƙasƙantar da kai ma Allah. Manzo Allah yake cewa yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyama. Ranar ƙiyama Allah maɗaukin sarki zai sa a tara wadda ba su da tawali'u, kenan masu girman kai. Amsalad dharri. Manzo Allah ya ce za ka gansu kaman ƙananan turuwaye, ƙananan tururuwa, ƴaƴan tururuwaye ƙanana ƙanana ƙanana. Manzo Allah ya ce fi suwar rijali, amma kuma a wannan ƙanƙancin da suke da su na kaman ƴaƴan turuwaye, manzo Allah ya ce kuma suna sifar mazaje. Gashin ɗan turuwa ne za ka gan shi a ƙasa, amma kuma mutum ne namiji da hannuwa da ƙafa da kai da gangan jiki da komai da komai irin na mutum, shi a surarsa a jikinsa, amma kuma a ƙasa yake, girman shi wuce girman tururuwa ba. Sai ka tunanin ta yaya haka zai faru? Allahn da ya halicce ka girma haka ɗin shi zai mai da wancan mutumin ya koma haka. Ai asali ka ba haka aka haife ka ba, kana jariri aka haife ka, ka girma. To shi manzo Allah yake cewa yaghshahumudh dhul, kaskanci zai dinga mamaye su ta ko ina a filin kiyama. Min kulli makani saquna ila sijinin fi jahannama yuqalu lahu Bawlas. Manzo Allah sallallahu yake cewa za a kora su, za a kada su zuwa wani prison, kurkuku mai duhu a cikin jahannama, ana cewa kurkukun Baulas. Manzo Allah ya ce ta'aluhu narul anyar. Shi wannan kurkukun, wannan prison din da ke cikin jahannama, asalin Wutar jahannama mai tsananin ita za ta dinga ambaliya a kansa. Mun sha faɗan cewa ita wutar jahannama irin wutar duniya ba ce. Inda irin wutar duniya ce da ba za ƙono ba za a ƙone da yawa ba. Wutar lahira yadda ka san talge ko kunun gyaɗa haka take, ruwa ruwa ce. Kamar yadda ka san idan an samu vulcanization, an samu aman dutse, ai kana ganin ruwan wutar da take fita a ruwa ruwa take fita ba, wannan shine sifa, kwatankwacin sifa na wutar jahannama. A hakan ma 1 bisa 60 ɗin wutar jahannama ce wannan. In kana so gane zafin jahannama da yadda kaurinta zai kasance da tafasarta, sai ka yi multiplying wannan wutar da ke fitowa daga cikin dutse sau 60, shine zai kwatanta maka wutar jahannama. To manzo Allah ya ce a wannan prison din wutar jahannama za ta dinga musu ambaliya, tana musu ambaliya, tana musu ambaliya. Yusaquna min usarati ahli nar. Manzo Allah ya ce za a dinga shayar da su da ruwan ɗiwa, ruwan ciwo na ƴan wuta, inatul khabal. Manzo Allah ya ce ana shi inatul khabal, malamai suka ce shine gurbataccen ruwan ciwo da yake fita a jikin ƴan wuta, da yake fita a jikin mazinata, da yake fita a cikin wanda ake azaba. To sai a ce ku sha, saboda kun ɗauka kanku kun zamanto masu girman kai a gidan duniya, ba ku zanto masu tawali'u ba, to ga nan sakamakon ku a cikin jahannama. Wannan yasa dukkan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da maganganunsa zaka samu suna yabo ne ga masu tawali'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga yana yawan yabon bayin Allah masu tawali'u, masu kaskantar da kai ga Allah. Kuma zaka samu duk inda aka kawo maganar girman kai da ji da kaga samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so, zargin shi yake. Manzo Allah baya son ji kwata kwata. Sannan malamai suka ce idan kayi tawali'u ma Allah, ai babu kaskanci, saboda ai shi ya halicce ka. Ko gaban mahaifinka ai ba za ka ɗaga kafaɗa ba, saboda shi ya haife ka ya ga girman ka, ballantana ubangijin da ya halicce ka. Allah maɗaukin sarki umarni yake bayarwa da kansa, umarni ya bayar cewa bayi su zanto masu tawali'u. Amma dan kar a gaya ma kai a ce ya ayyuhal ladina amanu ka ɗauki abin da wasa, sai aka yi addressing ɗin ma'aiki sallallahu alaihi da wannan maganar. Dan an san annabi, Allah ya san annabi ba zai yi wannan halin na girma kamar Allah tawali'u zai yi, amma sai aka ce manzo Allah yayi tawali'u saboda kai ka gane in dai za a ce manzo Allah yayi tawali'u, to kai ka fi dacewa ka zanto mai tawali'u. Allah ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya ce ya Muhammad, ka sassauta fuka-fukanka, ka sassauta kafaɗunka, ka sassauta jikinka ga dukkan wanda suka bibiye ka cikin musulmai. Bayan Allah musulmai, talakawansu, bayansu, masu wadatarsu, masu arzikinsu, ka kankan da kanka a gare su. Saboda wanda yafi kowa daraja shine da yafi kowa tsoron Allah. Wata rana sai na Bakar Siddiq ya zo wucewa, sai tarar da Bilal da Ammar da Suhaib suna zaune. Dukkan su kaga bayi ne yantattu ai. Kaman Bilal, sai na Bakar Siddiq shi ya yanta shi. Suna zaune sai ga Abu Sufyan ya zo wucewa. Da ya zo wucewa lokacin bai musulunta ba, sai Bilal yake cewa ai har yanzu akwai aiki akan musulmai da har yanzu ba su kawar da wannan ƙatoton ƙasurgumin kafirin nan a ban ƙasa ba. Ƙasurgumin kafirin Abu Sufyan ya yawo a ban ƙasa, a har yanzu akwai sauran aiki akan musulmai. Abubakar Siddiq wuce wanda zai yi sai caraf wannan magana ta shiga kunnensa. Sai ya tsaya ya ce musu, yanzu ku za ku tsaya kuna faɗin irin wannan magana ga mutum mai daraja, mai ƙima a cikin Ƙuraishawa kamar Abu Sufyan? Ai bai dace ba. Da ya faɗa haka sai suka ɗan yi shiru haka, alama ba su ji daɗin maganar ba. Ya wuce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, kaji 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 abin da ya faru, amma fa ina ganin kamar abin na faɗa musu ɗin ba su ji daɗin shi ba. Manzon Allah yake cewa yanzu yanzu ma bai kama ka ba, ka koma ka je ka same su, in ka fusatar da su to ka fusatar da Allah, idan baka fusatar da su shine baka fusatar da Allah ba. Sai na Bakar ya ji an ce in ya fusatar da wayannan bayin ya fusatar da Allah, a take yo kwana. Yazo ya ce ƴan uwana, shi magana na gaya muku ɗazu game da Abu Sufyan ta bata muku rai, ta fusatar da ku? Suka ce a'a, babu komai faɗan uwa, kwantar da hankalinka, ai magana ce kawai cikin magana da gobe, babu komai. Yazo ce ya manzo Allah, sun ce ban fusatar da su. Manzo Allah ya ce yanzu ne kai free, In a ce da ka fusatar da su, ka fusatar da Allah. Kaga in wani ne zai ji ya ta yaya bawana shi ya yanta Bilal, ni na yanta shi, na siye shi da kuɗi na a hannun mai gidansa, na yanta shi, kuma in zo in same shi wani in ba shi haƙuri dan na faɗi magana in ya ji zafi, to sai ma meye? Sai ma meye? In ba za ka zama mai tawali ba, wannan abin zai iya kai mutum wuta. To shi yasa an gaya manzo Allah ne ya kaskantar da ya sassauta kafaɗinsa da mu ake, amma sai aka kira manzon Allah saboda Allah ya nuna mana girman tawali'u. Annabi ake gaya wa dan kai ka san da kai ake yi. Bai ce ayyuhal ladina amanu ba, sai kira manzon Allah. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa kada bawa ya dinga tafiya a ban ƙasa yana takama, wala tamshi fil ardi maraha. Kada ka dinga tafiya a ban ƙasa kana takama, kana fankama. Luqman, bawan Allah na ƙwarai, na daga cikin wasiya da yake wa ɗansa ya ce, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakatin aw fi samai aw fil ardi yati biha Allah inna Allaha alimun khabir. Wa la tusair khaddaka lin nasi wa la tamshi fil ardi maraha. Allah ya ce, Annabi Luqman ya ce wa ɗansa, ya ce, ya yaro, kada ka dinga ɗaga kuncinka, ka dinga ɗaga mutane kai saboda kai kana ganin kai wani, kada ka dinga ɗaga kai. Sannan wala tamshi fil ardi maraha, kada ka dinga tafiya a ban ƙasa kana takama, kana taku ɗai ɗai ɗai, kada ka dinga yin wannan. Allah wani waje yake cewa innaka lan takhriqa al arda wa lan tabligha al jibala tula. Allah ya ce ka sani duk yadda zaka ɗaga kai, Allah ya ce ba za ka kai dutsi tsayi ba. Malaman tafsiri suka ce ai dutsi ba abu ne mai rai, jama'at ne, amma aka ce ba za ka kai shi tsayi ba. Da haka duk daga kan da za ka yi ba kai dutsi ba, ba kai abu mai rai ba, wanda ai daga kan bai da amfani ai. Sannan kuma duk taka da za ka wa ƙasa ba za ka iya huda ta ba. Da haka yin abin ba shi da amfani. Sannan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yabe su da cewa masu tawali'u ne. Shi yasa Allah yake cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su. Sai Allah ya ce azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirina, masu kaskantar da kai ne ma mu'minai ƴan uwansu, amma ka shigo cikin kafirai kuma a masu daraja ne, saboda musulmi mai daraja ne akan kafiri. Ba a so kana shi yasa a ƙa'idar musulunci in ka to hanya kai da wanda ba musulmi ba ya taho, ka to hanyar kuma ta mutum ɗaya ce, sai ka tsaya. In ya ce yaya, sai ka ce sauka mana, in na wuce sai ka hau, sai ya saukan ka wuce sai ya hau. Eh, musulmi mai daraja ne. Amma musulmi dan uwanka mace ta taho, yaro ya taho, sai ka sauka ce a baba yaro wuce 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 wuce. Tsakanin ku da musulmai ya zanto ka zanto mai tawali'u, amma ga wanda ba musulmi ba kada ka kaskantar da kanka. In ya ki sauka sai ku tsaya har zuwa lokacin da zai sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukin sarki ya min wahayi, inna Allaha auha ilayya an tawada'u. Manzo Allah ya ce Allah ya min wahayi ku zanto masu tawali'u hatta la yafkhar ahadun ala ahadin. Manzo Allah ya ce kai matakin da wani ba zai ke wa wani alfahari ba, kowa yana tausaya wa dan uwan shi. Ni ina ji a raina cewa kafin daraja, ina ji cewa wane ya fi ni daraja, kai ma kana ji kai alama wane fa ya fi ni daraja a wajen Allah, da haka ya kamata in kaskantar da kaina a kusa da shi. Kowa yana jin haka sai kowa yana tawali'u ma juna. Sai manzo Allah yake cewa Allah ya min wahayi cewa ku zanto masu tawali'u har akai matakin da wani ba zai wani alfahari ba. Sannan wala yabghi ahadun ala ahadin, wani ba zai zalunci wani ba, saboda kowa yana ganin kada in taɓa wannan mai daraja ne fa a wajen Allah. Ya fito sallan asbahi, da ya yi sallah asbahi, da haka duk wanda ya sallah asbahi waliyin Allah ne, yana gashin kare Allah da kulawar Allah. Karin jin tsokano shi tarwa kai na masifa, da haka zaka na jin wani ya fi daraja, kai hafizin Qur'ani ne, kai kaza ne. Da haka wannan abin sai sa ka zanto mai tawali'u a gaban kowa da kowa. Shi yasa Allah ya koyewa ya fi kowa tsoron Allah. Yanzu anan baka isa ka ce ga wanda ya fi kowa tsoron Allah anan ba, baka isa ba. Zai yi wadda anan mewa za a gan shi kamar dai kai gashi nan dai sai a hankali, mai yiwa duk ya fi kowa anan tsoron Allah. Wanda za ana tsammata masa mai yiwa shi ya fi kowa tsoron Allah, mai yiwa kuma shi ya fi kowa rashin tsoron Allah ma. To wannan shi yasa wani abu ne a cikin zuciya Allah madaukin sarki ya ɓoye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan kwaɗaitar da al'ummarsa wajen su zanto masu tawali'u.
Manzala na cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Manzala ya ce babu wani annabi da Allah ya aiko tun daga annabi Nuhu har zuwa ni karan kaina. Manzala ya ce face dukkan mu sai da muka yi kiwon tumakai da awakai. Kowane annabi sai da ya kiwon tumaki, ya yi kiwon awaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka ce, "Ha manzo Allah, kai ma hadda kai?" Annabi ya ce, "Ƙwarai ma ko ni ma hadda ni. Na kasance ina kiwon tumakai da awakai ma mutanen garin Makka kan wasu ƴan kwabbai da suke bayani." Idan manzo Allah ba mai tawalu'u ba ne, ta ya zai yi kiwon tumakai da awakai? Ba Quraishi da ya fito a gidan Hashimawa. Wanda a wancan lokacin fa, tun a da da kake gani ƙofar su daban ta shigowa, kai kawai da ka san yanzu suna da ƙofar su daban, tun a da su haka ne, su daban ne. Kuma idan kai ba jinin su ba, zai yi wuya ma su baka aure. Kamar yadda ba zai wuya ga mai kuɗi duk iya kuɗin sa ya je auro balarabiya a Makka, yana wahala. Ka taɓa gani? To a junan su ma haka suke, su Qurayshawan daban ne. To amma Annabi sai yake cewa na kasance ina kiwo mutanen garin Makka kan wasu ƴan kwabbai da suke bani, ba masu ba, ƴan kwabbai hakan nan ake dan bani nake kiwo da shi. Shi yasa da kanshi mun karanta ma a cikin Shama'il, manzala yake cewa law du'aitu ila qura'in la ajabtu. Manzala ya ce inda za a samu wani mutumi ya zo ya ce min, ya Rasulullah, a gidana na dan dafa maka dan agara. Musa agara a jikin dabba, saman bayan ka nan ba ko ni igiya ba, to a jikin dabba daga kofatanta ai akwai wannan kashin da ake fasawa ko. Manzala ya ce in za a samu wani ya dafa mun kofato ko kuma ya dafa mun agara, ya ce kuma ya gayyace ni in zo gidan shi mu ci wannan agarar, kashi ne babu komai jikinsa. Annabi ce la ajabtu. Manzala ya ce wallahi da zan ansa, zan je in ci. Kamar kai ne yanzu ka samu mutum mai kuɗi, mai arziki, mai daraja, ka ce masa, akar kalla da Allah mu dan je gida, mutanen gidan mu su itan takwashi a dan sa albarka. Suka ce takwashi kuma? Ka ga wani abu da zama shi ka rina masa wayoyi. Eh, to amma kuma kai iya abin da kake ganin zaka burge shi. Eh, mu je gida, akar kalla akwai dan abu kaza mu ci. Duk abin da aka gayyace ka matuƙar kana ci ba zai cutar da kai ba. Manzo Allah ya ce ba matsala, ka ji ka. Annabi ce in yanzu a kira ni cin agara, annabi ce zan je ni. Manzo Allah ya ce wala uhudiya ilayya dhira'un. Kai, annabi ya ce in wani zai bani singalali, kashin dabba, kafarta ta gaba ko ta baya, an reɗe naman gaba ɗaya sai kashin, aw qura'in, annabi ce ko kuma aka bani agara ko kofato, laqabiltu. Manzo Allah ya ce wallahi aka miƙa aka ce ya manzo Allah ga wannan kyauta ce, annabi ce wallahi zan karɓa. Yanzu kai ne mutum ya zo ya kawo maka kashi, zallan kashi babu nama ko ɗaya a jiki, ya ce maka akar kalla ga wannan akai gida a dafa, ai sai ka ce kamar so yake zage ka. Ina naman? Ya ce a naman na riga na reɗe na kai gidana, kai kuma sai na ga barin baka kashin kai ma ka kai gidanka, a sa a miya za ta ɗan yi zaƙi kaɗan. Annabi ce ni haka bani karɓa zan yi, babu ruwan, sallallahu alaihi wasallam. Amma na gaya mata wannan suka ce a'a, in su ne za a tada fitina. Mata suka ce mu ya mu din za a tada fitina, macen mutum ya zai nama ya baka kashi ko alayya baka gani ba. Idan ka fas kai sadaka sai ka sa mace kashi a leda babu nama, in yaron ya kai sai da ce sai ta ba yaron 10, ta ce gashi kamar ka ce masa na riga na haɗa tukunyar kuma na riga na gama salala, ba na so sake aiki, ka ce tana gode. Ƙarya ne, dan ba nama a jiki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sifar ƴan wuta. Ya daga cikin ɗabi'a ƴan wuta shine ba su da tawali'u. Annabi yake cewa ala akhbirukum bi ahli nari? Manzo Allah ce sun bazan ba ku labarin suwaye ƴan wuta ba? Manzo Allah sai ce kullu utullin, dukkan mutumin da ke da ƙeƙashasshiyar zuciya, ka samu baya tausayi, zuciyar shi ta riga ta bushe, ga bala'in girman kai, jawazin mustakbir. Manzala ya ce gashi kuma ƙato ga bala'in girman kai, yana da kaushin zuciya, ba yi da tausayi. Shi yasa daga cikin zuciyar da Allah ya manzo Allah mutum ne mai taushin zuciya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'min raufun rahim. Raufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, baya taba gaya mutum bakar magana, baya taba zagi, baya taba aibatawa, haka ya rayu. Manzo Allah yake cewa thalathatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati. Akwai tawagan mutane guda uku da ranar kiyama Allah madaukin sarki ba zai musu magana ta rahama da jin kai ba.
Manzo Allah sallallahu alaihi cewa wala yuzakkihim, Allah ba zai tsaftace su ba. Wala yanzuru ilaihim, kai kallon rahama ma Allah ba zai musu ba. Walahum azabun alim, suna da azaba mai tsananin gaske. Sahabbai a wata riwaya suka ce, ya manzo Allah, wa'annan su waye? Sun taɓe, sun yi asara, sun shiga uku. Annabi sallallahu alaihi cewa shaykhun zanin. Manzo Allah ya ce tsoho, dan ba za mu je da tijo ba, tsoho mazinaci. Ga tsufa ya haura shekara 50, 60, 70, amma kuma bai bar 'ya'yan mutane sun hankalin su ya kwanta ba. Yanzu ka duba wani tsoho da aka kama kwanakin baya, 'yarsa ta cikinsa da ya haifa yawa ciki. Wai lalacewa ne wannan. Wata masifar da muke ganin muna faɗawa fa, hakan ma Allah yana sassauta mana. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Idan a wannan duniyar za a samu mutum zai tara da 'yarsa da ya haifa a cikinsa ya mata ciki, ba dan rahamar Allah da jin Allah ba, wannan ya kai a busa ƙaho, kowa ya je filin Siriya ya tsaya a raba a tafi aljanna a tafi wuta, yadda za a fisatar da Allah. Amma haka ake rayuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce tsoho da bai ma da buƙatar macen, bai ma da sha'awar, bai ma da me abin da zai burge shi, amma manzo Allah ya ce gashi mazinaci ne. Manzo Allah yake cewa wa ailun mustakbir. Manzo Allah ya ce akwai kuma talaka, ba shi da konera, amma sai daga hanci sama, girman kai na masifa, ba yi da konera amma sai girman kai. Manzo Allah sai ya ce wa malikun kazzabun, da shugaba maƙaryaci. In ya tsaya a wajen mutane ƙarya zai musu, in yana bayani ƙarya zai wa mutane. Manzo Allah ya ce wa'annan mutane guda uku azabar su bala'i ce. Allah ba zai gansu ba, Allah ba zai musu magana ba, Allah ya fushi da su, ba zai tsaftace su ba, suna da azaba mai raɗaɗin gaske a wajen Allah. Allah ka kiyashe mu. Shi yasa dukkan mutumin da kaga bai da tawali'u, to shi fa so yake yayi gogayyan kafaɗa da kafaɗa da Allah, kamar so yake haɗa kanshi ya ce shi Allah ne sa'ansa. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya ce a gaya mana al-izzu izarahu, jiji da kai mayafin Allah ne, wal kibriya'u rida'uhu, girman kai da jiji da kai wannan gyautan Allah ne, mayafinsa ne na yafawa. Allah sai ya ce faman yunazi'uni azabtuhu, duk wanda ya ce zai yi gogayya da ni a cikin jiji da kai ko girman kai ko nuna isa, Allah ya ce ni kuma sai na azabtar da shi, dan ya gane cewa shi kaskantacce ne, kamata ya tawali'u. Akwai mutumin da Allah madaukin sarki ya taɓa nitsar da shi a ƙasa, yana ta tafiya a cikin ƙarƙashin ƙasa, daga nan ya wuce jahannama. Manzo Allah ya ce saboda ya ƙi yadda ya zanto mai tawali'u, ya zanto mai girman kai. Manzo Allah yake cewa wani mutum yana tafiya a cikin kayan adansa, hullatin, ya sa ado, yayi sama da ƙasa, set too much, hulla, mayafinsa da zaninsa. Manzo Allah ya ce mai tsada, kuma sannan yayi set. To ujibuhu nafsuhu, yana tafiya shi karan kansa ma yana wa kanshi jiji da kai, yana ganin kai ni ɗin nan fa masha Allah, duk gari ya rina duk mutane, yana ta daga hanci. Manzo Allah ya ce murajjilu ra'sahu, ya taja kansa, yaktalu fi mishiyatihi. Manzo Allah ya ce yana ta fankama da takama a cikin tafiyarsa. Idh khasafa Allahu bihi al-arda, kawai Allah sai ya tsage ƙasa, kawai sai ya nitse. Fa huwa yujaljalu fil ardi ila yawmil qiyama. Manzo Allah ya ce yanzu haka yana ta nitsawa a cikin ƙasa har zuwa ran tashin kiyama. Tun malamai suka ce wannan dan ƙaruna ne, an gane, dan ƙaruna ya fito yana takama a cikin mutanensa. Kharaja ala qaumi fi zinati, ya fito cikin mutanensa cikin kawa da ado. Mutane suka ce ya laitana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hazzin azim. Allah ka ba mu irin dukiyar ka dan Qaruna mana, gaskiya kaso ne mai girma. Wasu masu hankali a cikin ce wailakum, ku yi hankali, thawabullahi khairul lakum wa liman amana. Lada da ke wajen Allah ya fi muku alkhairi akan wannan dukiyar. Allah ya ce fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah ya ce ana cikin wannan yamutsin, Allah ya ce muka dare ƙasa da shi da gidansa, Allah ya ce duka muka nitsar da su. So da shi gani yake ba Allah ne yake ba da dukiya ba. An ce dan Ƙaruna kuɗin ka fa, ya ce innama utitu ala ilmin indi. Yace ni kuɗin nan nama ba Allah ba ne bani fa. Ka sai economics na karanta ai. An na yi first degree, na je na karanta economics extension, Ne second degree, PhD na kuma ne me na gaba? Y extension, ya ƙara extension, ya extension guda biyu a bayan na farko. Da haka na iya bookkeeping sosai, na iya kaza sosai, dole in yi kuɗi mana. Ta yaya dama ba zan yi kuɗi ba bayan na iya, na karanta harkar neman kuɗi? Suwana ba ƙauyen da yake sa kuɗi a randa, shi kuma me ya karanta? Ka samu ba ƙauye tukub aji, wallahi bai iya ABCD ba, ballantana ya san economic extension. Cikin taimako Allah kuma ya fi ka arziki, shi kuma wani economics ya karanta? Allah haka yake ganin dama ya ba bawa kuɗi ba. A malamai suka ce akwai yadda zaka gane cewa ba ka da girman, kana tawali'u. Ya zaka gane wannan? Suka ce idan ka shiga cikin tsararka sai kana yin baya-baya. Wannan tsaranka ne a shekaru, tsaranka ne a ilimi, tsararka ne a kuɗi, tsararka a kaza, sai kana mai da kanka baya a cikin su, alama cewa kai mai tawali'u ne. Amma lokacin da ka shigo cikin tsararka sai kana ganin a kai ɗin fa na musamman, kana zuwa cika wani tashi ka wani wajen zauna, sai ka sa kai a baka waje ka zauna. In ana magana ka dinga kumbura, kana magana kana tsatsayawa, ka san haka wani yake ai, bai da yin ina fa asali, amma saboda ya shigo yana magana yana tsatsayawa, eh, yana hutawa, yana magana yana hutawa shi kaɗai, wanda ba halinsa ba, Allah bai sa yana magana yana hutawa ba, amma wai shi ne yanzu ya kai mataki da zai magana yana hutawa. To alama kana da shi. A sannan suka ce ana so idan ka ga mutum haka gama garin mutane, ka tashi ka tare shi. Idan ga yanzu misali kawai bawan Allah haka, kamar wani buladiyau ya shigo gari da ɗan sandarsa a kafaɗa, da ɗan gorarsa ta ruwa a kafaɗa, ya shigo yana tambaya, wani da Allah ina tambaya ina ne inda ake jirgi yake wucewa wani karfan dogon nan? Sai ya ƙare masa kan lokaci, kai kana ganin bai kai ka masa magana ba, to kai ba mai kai mai girman kai mai tawali'u ba ne, ai bawan Allah ne ai. Kuma da karramna ni Adam, Allah ya riga karrama shi. Manzo Allah ya ce sai ka tashi. Annabi ya ce idan kai alfarma mutum ya zo tambaya, yana tambaya da Allah a ina ne waje kaza, manzo Allah ya ce sai ka tashi ka masa alfarma ka raka shi wannan wajen, ba kwatance ka masa ya gaba da arewa kudu da yamma ba, tashi kai ka raka shi. Annabi ya ce za a baka lada sama da ladan wanda ya aiki, wanda ya yi nafila a masallacin manzon Allah kuma ya wunda azumi a bakinsa. Ladan da za a baka kenan. Shi yasa kar ka ce mutum kayan kai nan akwai ta kwana, in kai haka wani layi za ka ga yayi baya, ka biyo shi, ba za ka bullo da layin na gaba sai kai gabar. Mazala ya ce ba haka ake so ba, an fi so ka tashi ka raka mutum. Mazala ya ce ni in zan ga mai tambaya ya zo, annabi ce tashi zan yi in raka shi, na fi son haka sama da in yi sallar qiyamul laila a masallaci na in wunda azumi a bakina, in raka shi din na fi so dan ya fi lada akan wannan aikin. To kaga idan mutum ya zo ka karkare na shi, ka tashi ka masa abin da yake gara wurin hali, to alama kana da tawali'u. Sannan idan mutum ya kawo maka ziyara wanda bai kai ka falala ba, a ƙaninka ne, almajirinka ne ya kawo maka ziyara, ana so ka karɓe shi hannu bibbiyu. Kuma idan ya tashi tafiya ka raka shi, ka ɗan taka masa ka raka shi, a rabu ana fara'a, ko da ku almajirinka ne kuma ko da ku ƙaninka ne, wanda yake cewa kai mai tawali'u ne. Sannan idan kaga talakawa bayan Allah na zaune, ka dinga zuwa cikin su kana zama, ko da kai mai arziki ne. Duk da kuna ba da aka canfa ko aka ce duk mai kuɗin da yake zama cikin talakawa baya so su dinga roƙon shi ne. Kun gane karatu? Wai dan kansa na roƙon shi da yawa da yawa, shi yasa yake zama a cikin su, ya dinga datse musu baki. Ai to kullum muna tarayi, za su na ganin ba amfanin su tambaye shi. Babu, musulunci ya karantar da ka dinga zama cikin su, a yi hira, a yi kome, ka ji matsalolinsu, ka taimaka na taimakawa. Sannan ana so kuma idan mutum bai da lafiya, ko ya yake, ka je ka duba shi a matsayin shi na bayi da lafiya. Sannan idan suka gayyace ka ɗaurin auren su ne, walimar su ne, wani abu da ya shafi taro nasu, matuƙar bai saba addini ba, duk daraja ka duk girman ka je ka. Akwai sanata da aka yi a garin nan, yawanci an san labarinsa. Abin da sa mutanen garin shi suka ce ba za su taɓa, in ya daina yin sanata to hidin sai shi zai ce ya daina tsayawa. Last year ne bai tsaya ba, wannan ta karan nan ko. In aka gayyace shi garin su suna, taron suna zuwa yake ƙauyen su. Kuma sannan wannan biskin hatsin Da wannan miyar kuka mai daddawa ɗin da shi za a ci, kuma a garin zai kwana. Suka ce ko baya musu komai, iya wannan zuwan da yake musu ai baya kya musu, shi za su dinga yi. Wasu anan sun san shi. Sannan ba a so mutum idan zai ci, zai sha, yayi abin da ya wuce iyakar shari'a. Ana so ka yi daidan abu gwargwadon hali, wannan shine kai mai tawali'u. Bari mu ji wasu misalai na yadda magabata suke. Wata rana Umar ibn Abdul Aziz, al-Khalifatul Khamis, yayi baƙo. Da yayi baƙo, to suna zaune da a ci balbal da suke yi. Akan samu ɗan kwano ko ƙoƙo, sai a zuba mai a ciki. Sai a naɗa tsimma, a naɗa tsimma, a naɗa tsimma, sai a sa wannan tsimma a cikin wannan ƙoƙon. Sai a ɗan tare shi da kara. Sai a cinna wa wannan tsimman wuta. Kamar da kasan dai fitilar ƙwai ta da ko a ci balbal. Na'am? Akan da ba mai, akwai mai a ƙasan shi ai. Yawa fitilar ƙwai ba, ita take jawo mai ai. To sai a kunna mata wuta. To suna zaune shi da baƙon nan nasa, sai wannan man ya ƙare. Kagan ya ƙare ai fitilar za ta mutu ai. To sai ta ɗan yi luhu haka za ta mutu. Sai wannan baƙon ya tashi zai je ya gyara, ya zuba mai. Umar ibn Abdulaziz sai ya kamo shi, ce dawo ka zauna. Sai yake cewa a'a, me yasa ka hana ni? Sai ce a'a, bai kamata kai kana baƙo na ka tashi ka je ka ce zaka gyara min fitila ba. Lokacin fa kar ka manta yana khalifan duniya. Sai ya ce to tunda ni bai dace ba, ga can bawanka yayi bacci, shi baƙon, ga can bawanka yayi bacci, bari in taso shi ya zo ya zuba mana mai a fitilan nan. Sai ya ce ƙyale shi, ai tun ɗazu ga hidima yake, bai samu yayi bacci ba, yanzu ko bacci ya ɗan ɗauke shi, bashi yayi baccin sa. Sai baƙon ya ce to yanzu yaya za a yi? Sai ce ni zan tashi in je in zuba mata mai. Umar ibn Abdulaziz ya taso ya zo ya zuba wannan fitilan mai. Da ya dawo sai baƙon yake ce masa me yasa za ka yi haka? Sai to gaya mun, ni Umar ne da na tashi, ni Umar ne da na je wajen a ci balbal ɗin, ni Umar ne na zuba mata mai, kuma ni Umar ne na dawo na zauna, me ya ragu a jikina, me ya ragu a sunana? Inda a ce in naje na dawo wani abu zai ragu, sai su to bari sunana zai ragu. Babu wani abu. Yace bai ce ni the excellency da a'a, babu babu. Yace Umar ne ya tashi, Umar ne ya zuba mai, Umar ne ya dawo ya zauna. To me kuma a ciki da har sai an ce sai wani ya tashi kana bako? Manzo Allah ya ce mu girmama bako mana, yana khalifan duniya. Abu Huraira lokacin yana gwamna a garin Madina, yayi gwamna lokacin mulkin Marwan ibn al-Hakam. Abu Huraira ya riƙe gwamna a garin Madina. Idan garin Allah ya waye sai ya tafi daji da gatansa da igiyarsa, sai ya je saro itace, saro itace, saro itace, ɗauko guma-guman itace a ka, sai ya shigo garin Madina, sai na cewa ku buɗa wa gwamnan ku hanya, zai wuce da itace, kada itacen shi ya bige wani. Haka zai shigo garin Madina, ya zo ya kasa itacen shi a kasuwa, ya siyar, ya samu abin da zai ciyar da iyalin shi ya buƙatarsa. Yana gwamna. Tab. Sai na Umar lokacin yana khalifa, wata rana taɓa ganin shi ya siyo nama a kasuwar Madina. Da yake bai rabuwa da sanda kullum saboda dukan masu laifi, sai ya riƙo nama a hannun shi na hagu, ya riƙe sandarsa a hannunsa ta dama. Aka ce sai ya khalifa, ya haka? Yace na je na siyo iyalai na abinci ne, da haka zan kai musu gida. Wannan sandar ta aikin khalifanci ne, wannan kuma na ɗawainiyar iyalaina. Da kanshi yana khalifan duniya yake zuwa kasuwa ya siyayya, ya ce fa ya riƙo a hannu ya zo da shi gida. Ali bin Abi Talib lokaci shi ma yana khalifa, wata ne ya taɓa zuwa kasuwa siyan naman miya, sai zama babu inda za a zuba masa naman, sai ya buɗe mayafinsa. Ka suna sa zani da mayafi ne, sai ya buɗe wani gaban mayafinsa ya ce zuba min a nan. Aka zuba mashi naman a nan, ya taho da shi haka yana tafiya mutane suna kallo. Aka ce ya amiral mu'minina, me ya faru kuma ka siyo nama a cikin mayafinka? Ya ce to mutum dai mai iyali ai shi ya fi cancanta ya wa iyalinsa hidima. Aikin iyalaina ne sun aike ni siyo nama, na siyo, to wa zai ɗauko min? Ni zan ɗauko in kawo musu mana. Da haka kar kowa ya ce zai ka an to ne tiki tiki za a karɓa. Ya ce bana so. Iyalinka ne ko iyalina? Aka ce iyalinka. Ya ce to aikin iyalina ne, ni ya kamata in wa iyalina aiki ba kai ba, ƙyale ni. Ya wuce da namansa gida, ya kai gida. Anas dan Malik ya ce za mu samu hadisin ma a Shama'il.
Yace baiwa, ba ya ba, baiwa takan zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaune a cikin sahabbai, ta ce ya Rasulullahi, ina so, ina da tambaya, ko kuma ina da matsalar da nake so ya manzon Allah a warware mi ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baiwa fa ba ya ba, sai su tafi da manzo sallallahu alaihi wasallam kaman can, ta gaya manzon Allah, ya manzon Allah, ban da abinci, ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza. Annabi ya ce to shi wannan damuwar ki? Eh. Annabi ya shiga baitul mali a ɗebo mata bukatun ta gaba ɗaya a ba ta tafiyar ta. Yadda annabi na cikin sahabbai ce maza tana son ganin annabi, annabi sai ya tashi. Ka gaya min shugaban ƙasan da yanzu talaka zai je gidan gwamnati ya ce yana son ganin sa su gana, ya taso ya baro kujera ya zo su gana. Ka gaya min shugaban ƙasan. Ko turawan da suke ganin su ne tushen demokradiyya, ai ba su iya yin wannan abin ko? Abu Salama yake cewa na tambayi abi, na ce Abu Sa'id al-Khudri ya yake gani game da mutumin da yake sa tufafai na alfahari da abinci na alfahari da kayan sha na alfahari dan ya rena mutane. Yace wannan shine mai girman kai. Yace amma duk mutumin da zai sa tufafai, ya sha, ya ci, ya yi dukkan abin da Allah ya bashi ba daidai mutane ba, ya ce wannan babu komai. Aisha ta ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai yana cikin gida to yana cikin hidimar iyalinsa kawai. Aka ce ya yake? Ya ce kana fi mihnati ahlihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam dan izamun wutan nan, Annabi zai dan iza mata, dan gyara min shinkafan nan, manzo Allah zai dan gyara mata, dan waken ne manzo Allah a cire buntusa. Annabi yana cikin gida, yana cikin hidimar iyalansa. In aka kira sallah daga nan kuma sai ya fita masallaci yayi sallah. Amma in dai yana gida, da shi da matan shi tare ake aiki. Wannan tana kaza, annabi yana kaza, wannan tana kaza, annabi yana kaza. Sannan yana da bawa, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai barin bawa da aiki duka. Na daga cikin abin da manzo Allah yake shi, idan zai ba wa dokin sa abinci, annabi ne zai gyara abincin dokin, bawan fana nan. Manzo Allah ya ce a zauna ka hidimominka, yi wasu abubuwan naka. Manzo Allah zai ɗauki abinci ya ba wa bawansa, sannan ya ba wa dokinsa. Sannan kuma ya kasance yakan dan gyaggyara gida, dan abubuwa haka da za a dan gyaggyara a gida, annabi zai dan gyaggyara. Sannan idan akwai buƙatar a tatsi nonon tinkiya ko akuya, manzo da kanshi zai sa kwano ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa. Idan takalmin shi ya tsinke, annabi da kanshi zai dinke takalminsa. Akwai ruwayar Aisha da take cewa wata takalmin manzo Allah ya tsinke, sai ya ɗauko zare da allura yana dinke takalminsa. Na haska masa a ci balbal irin da na yi dogon numfashi in nan sai na kashe. Manzo Allah ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, Allahumma ajirni fi. Tace a ya Rasulullah, a mutuwan a ci balbal ma akwai inna lillahi? Ya ce ai ya Aisha, duk abin da musiba zai so gani ba, ai musiba ne, akwai kafara kan shi. Yana dinke takalminsa da kansa. Sannan kuma idan tufafinsa ya yage, annabi da kanshi zai dinke tufafinsa. Idan aka gama abinci sai ya kira bayinsa ya ce kai zo, zo na mu ci tuwo. Annabi zai sa hannu da bawan suna cin abinci. Sannan idan akwai buƙatar a niƙa, lokacin suna amfani da dutse a sirfa alkama a niƙa ya koma gari, manzo Allah zai taya mahaifiyarsa wajen sirfawa, musamman idan bawan shi ya gaji. Annabi da kansa zai fita ya bar gida ya je kasuwa ya yi cefane ya kawo iyalansa abin da za su ci. Idan ya gama cin abinci zai suɗa hannunsa kamar yadda muka karanta a baya. Manzo Allah zai suɗa hannunsa sosai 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 sosai. Sannan yakan yi wasa da dariya da iyalin shi a matsayin shi na annabi. Bai ɗauke su a matsayin wadda daga ya shigo gida sai da ya gyaran murya, aham, su gane cewa alaji ya zo ba. Manzo Allah baya yin wani, yana wasa da dariya da iyalinsa. Muka su da hadisin Ummu Zar ba a baya, irin tsakanin shi da Aisha radiyallahu anha. Sannan manzo Allah yana kowa ma nashi ne, talaka, mai kuɗi, babu wani bambanci tsakanin kai mai kuɗi ka zo annabi ya nuna maka wani girmamawa, talaka ya zo manzo Allah ke sha kaskanca. Manzo Allah bai yin wanda talaka da mai kuɗi duk kaɗai ne a wajensa. Babba da yaro, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yara suna wasa a garin Madina, zai dan tsaya ya dan zolaye su a dan yi wasa kaɗan. Akwai ran da ya samu 'ya'yan Hamza suna wasa, manzo Allah sai ce ku tsaya, ku koma can duka. Suka koma can jikin garu. Manzo Allah ya ce zan seta muku to a guje. In nace kaza ku to a guje, wanda ya fara zuwa, manzo Allah ya ce to zan goye shi a bayana. Ƴaƴan Hamza suka koma baya. Annabi ya ce to shikenan a taho. Aka to a guje, wanda ya fara zuwa manzo Allah ya ɗauke shi ya daura shi a kafa, ya daura shi a baya. Haka manzo Allah yake da yara sallallahu alaihi Sallam babu girman kai, mutum ne mai tawadu ƙwarai da gaske. Baya bambanta tsakanin farar fata da baƙar fata. A matsayin shi na Balarabe, idan kai baƙar fata ne kamar su Bilal, babu ruwansa. Ba ruwan Allah da kalan fatar ka. Bukatan Allah shine kai imani da shi. Inna akramakum indallahi atqakum. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bambanta tsakanin ɗa da bawa. Idan kai bawa ne, manzo Allah zai treat ka equally kamar da zai treat ɗa. Haka yake, bai bambanta tsakanin wannan da wannan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.